Voice of Sadi. Ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin hakan ne yake ba mu damar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaranmu har suke zuwa gare ku da zarar mun ɗora. Labarin Shatu Bafulatana. A wata riga an yi wani Bafulatani wanda ake kira Mani Mai Shanu. A kafa wannan riga shine babba, domin shine kaɗai yake faɗa aji a wannan riga. Mutanen da ke rayuwa a wannan riga ba su da wani yawa sosai. Kowa ya san Bafulatani da kiwon shanu, don haka wannan ita ce sana'arsu. Daga kiwon shanu sai sai da nono. A kowace rana 'yan matansu sukan fita domin yin tallan nono, wasu su shiga cikin gari, wasu kuma a tsukunsu suke rayuwa don ba sa ma fita cikin garin. Mazajensu kuma su ne ke fita kiwo, yaransu da manya. Malam Mani Mai Shanu, Allah ya yi masa arzikin shanu, domin kuwa ya gaje su ne daga wajen mahaifinsa, wanda shi ma ya gada tun iyaye da kakanni. A haka suke ta yaɗuwa har ta kai ga an mai laƙafi da wannan suna, wato Mani Mai Shanu. Mani Mai Shanu yana da mata guda biyu. Ta farko ita ce suke kira da Gwaggo, domin ita ce matarsa ta fari wadda suka yi auren saurayi da budurwa. Gwaggo ta haifi ‘yarta guda ɗaya mai suna Shatu. Tunda ta haifi Shatu bata ƙara samun haihuwa ba, har Shatu ta shekara 8 bata samu ƙani ba. Wannan abu sai ya dame su domin suna so su samu haihuwa da yawa, amma tun daga ɗaya gashi ba su ƙara ba. Wata rana sai matarsa ta yanke shawarar ya ƙaro aure, domin ta haka ne kaɗai take ganin za su ƙara samun ‘ya'ya a wannan gida nasu. A lokacin da ta samu mijinta Manu da wannan magana sai ya ƙara aure, sai ya nuna mata bai amince ba, domin ya fi so ya rayu da shi da ita da kuma ‘yarsu. Idan suna da rabon ƙarin samun ɗa a gaba, to za su samu. Amma sai ta nuna mai ta fi so ya ƙara aure, domin bata sani ba ko iya abin da za ta haifa kenan. Mani Mai Shanu ya ce mata zai yi shawara. Bayan wani lokaci bai yi mata magana ba, sai ta ƙara tuntuɓarsa da wannan magana. Ya ce mata shi bai san matar da zai aura ba a kaf cikin wannan ruga, sai dai idan ita da kanta za ta samo masa wadda take ganin ta amince da ita, shi kuma zai aura. Haka kuwa aka yi, ta ɗauko ɗaya a cikin ƙawayenta wadda da ta daɗe ba ta yi aure ba, ta amince masa da ya aure ta. Inda bayan an kai ruwa rana sannan ƙawar ta ta amince ta auri mijinta. Haka aka yi ta 'yan tsegume-tsegume a wannan riga tasu, saboda wannan aure da aka yi, wasu suna ganin tamkar akwai cin amana a ciki, amma idan aka ji cewa ita da kanta ta amince a yi mata kishiya, sai kowa ya ga wautarta. Inna Shatu da amarya Yaduku suna zaman su lafiya cikin aminci, babu wata hatsaniya. Bayan wani ɗan lokaci, amarya ta haifi ‘yarta, ita ma mace santaleliya, aka sa mata suna Hauwa'u. A wannan lokaci, Shatu shekarunta 10 cif a duniya. A lokacin ta fara fita tallan nono da ita da sauran yara 'yan uwanta. Amma wani abun mamaki, duk lokacin da ta fita, to haka za ta dawo mazaje su ta yin sallama samarin rugarsu, ana sallama da ita, amma sai ta ki fita. Tun a wannan lokaci abin ya fara damun amarya Yaduku, baƙin ciki ya shiga ranta akan wannan al'amari. Kasancewar Shatu kyakkyawar yarinya ce, amma duk da haka ba za a ce ta fi Hauwa'u ƙanwarta kyau ba, domin dukkaninsu kamannin mahaifinsu suka biyo. Amma tun daga wannan lokaci takun saƙa ya shiga tsakanin amarya Yaduku da kuma inna, wato innan Shatu. A kwana a tashi ita ma Hauwa'u ta kawo munzalin aure, amma kuma babu manemi. Ita kuwa Shatu a wannan lokaci dukkan samarin garinsu kowa rububin neman aurenta yake yi, amma ta ƙi kula kowa a cikinsu, saboda a cewarta ita zaɓin iyayenta take jira ba zaɓinta ba. A wani dare mahaifiyarta ta zaunar da ita take mata nasiha akan ya kamata ta fito da miji, domin al'adarsu yarinya ba ta kai shekarunta ba tare da an mata aure ba, don wasu ma ba su kai shekarun nata ba tuni an yi masa aure, duk sa'o'inta babu su sai ita kaɗai. A nan ne take faɗa wa mahaifiyar tata ita ba ta son kowa a ranta, amma ta bar mata zaɓi, duk wanda ta kawo mata a matsayin miji za ta aura. Inna Shatu ta ji daɗin wannan magana da ‘yar tata ta faɗa, amma sai ta ce mata ya kamata dai ta duba a cikin waɗanda suke neman aurenta.
Idan da wanda ta ji ya kwanta mata a rai sai ta yi magana da shi. Kunya ta kama Shatu, ta ce to shikenan, amma dai za ta yi shawara. Washe gari da safe ta shirya kamar yadda ta saba, ta ɗauki tallan nononta ta tafi. Amma har dare ya yi Shatu bata dawo ba, babu ita babu labarinta. An yi nema har an gaji a cikin ƙauye inda aka san tana shiga, amma ba a ganta ba. Haka 'yan uwan tafiyarta gaba ɗaya suka ce a wannan rana ba ma su ganta ba kwata-kwata. Hankalin iyayenta ya tashi, haka nan suka bazama har cikin gari nemanta, amma har dare ya yi ba su ganta ba. Washe gari ma haka suka fita nemanta, aka baza mutane, 'yan uwa da abokan arziki, amma ko ina aka je dubanta ba a ganinta. Duk wannan abu da ake yi, Inna Hauwa'u ko tari ba ta yi ba, ballantana ta yi musu jaje ko a fita neman Shatin da ita. Har tsawon mako ɗaya aka yi ana fita neman ta, amma babu ita babu labarinta. Haka iyayenta da sauran masoyanta suka zuba wa sarauta Allah ido suka ci gaba da addu'a. Haka lokaci ya yi ta ja har iyayen Shatu suka fara fidda rai da dawowarta. Ita ma Hauwa'u bata damu da rashin 'yar uwar tata ba, inda haka ta dinga jawo hankalin samarin 'yar uwar tata zuwa gare ta. Wasu haka suka dinga mata tururuwa suna santa, domin ita ma kyakkyawa ce kamar 'yar uwarta Shatu. Haka mahaifiyarta ta yi ta murna tana farin ciki saboda 'yarta ta zama mai farin jini, kamar yadda a da take cewa baƙin jini gare ta. Ita kuwa mahaifiyar Shatu abin duniya ya ishe ta, don tun da 'yarta ta taɓata bata ƙara samun farin ciki da walwala ba. Hakan yasa duk wani abu da ake yi a gidan ma baya gabanta kuma baya damunta. Haka Hauwa'u ta tara samari daban-daban, sai dai kuma babu na aure, domin duk wanda aka yi wa magana aure a hankali a hankali sai ya zame ta neme shi ta rasa. Ɗaya bayan ɗaya haka samarin suka dinga watsewa har ya zama saura mutum ɗaya shi yake zuwa gurinta, wani maƙocinsu mai suna Jauro. Shi ma an yi an ya fito domin su yi aure, amma bai fito ba kuma bai fice ba. Wannan abu ya dame su ita da mahaifiyarta, shi ko mahaifinta damuwar sai ta zame masa guda biyu, ga ta rashin 'yarsa Shatu, ga kuma wannan ta ƙi auruwa. Ita kuwa Shatu tun lokacin da ta fito daga gida aka neme ta aka rasa, sai tsintar kanta ta yi a wani babban titi cikin wani babban gari wanda bata san ko ina ne ba, ga waɗansu mutane da bata taɓa ganin irinsu ba. Hakan ya sa ta ƙara ruɗewa, hankalinta ya tashi har ta hau kan babban titin ba tare ma da ta sani ba. A daidai wannan lokaci wani mai mota ya zo zai gifta, ita kuma ta riga ta shigo, yayin da ya niyyar taka birki amma hakan bai samu ba, ya yi awon gaba da ita. A gigice mutumin ya fito shi da iyalansa daga cikin motar, suka ɗauke ta suka nufi asibiti da ita. Da zuwansu asibiti aka ba ta taimakon gaggawa domin gaba ɗaya ba a hayyacinta take ba. Bayan wani ɗan lokaci likita ya tabbatar musu da cewa za su iya tafiya gida saboda bata ji wani ciwo sosai ba. Inda ta ji ciwon kuma an yi mata treatment, sannan an ba ta magunguna wanda za ta dinga sha domin ta ji ƙarfin jikinta. Bayan likitan ya sallame su, suka ɗauke ta suka nufi gida da ita. Tun a cikin mota take ta kalle-kalle domin gaba ɗaya mutanen da suke tare da ita bata san su ba. Har suka zo bakin wani ƙaton gida, mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. A sannan ne suka fara mata tambayoyi akan daga ina take kuma ina za ta, amma sai suka fahimci duk amsoshinta guda ɗaya ne, kawai ban sani ba. Alhajin sai ya buƙaci a bata hutu tsawon kwana 2 domin ya fahimci ta shiga ruɗu. Haka har ciwukan jikinta suka warke da taimakon magungunan da take sha, amma har a wannan lokaci ba ta ba ta sai dai kawai ta yi ta kallon mutane. Hakan ya sa alhajin ya tara iyalansa inda suka yanke shawarar ya kamata a nemi wani malami domin ya bata taimako. Haka alhajin ya nemi malaminsa inda ya masa bayani akan wannan yarinya. Malamin ya ce masa ya je zai yi istihara. Washe gari alhajin ya koma gurin malam inda yake tabbatar masa da cewa wannan bafulatana kursiya aka yi mata ta baro inda take, kuma a yanzu sai dai a yi mata addu'a ana ba ta taimako, sannan a hankali ta dawo hayyacinta, watakila ta yi bayanin daga inda ta fito. Haka kuwa malam ya dinga ba ta taimakon rubutu da addu'o'i tana sha tana yi kuma ana yi mata. Da taimakon Allah ta dawo hayyacinta, inda har ya zamana ta fara yin magana tana hira da mutane. Ta zama tamkar 'yan gida.
Wata rana da safe suna zaune bayan sun karya, sai take ba su labarin daga inda take, ta kuma yi musu bayanin yadda aka yi ta fito daga gida. Dukkaninsu suka yi mamaki da jin wannan labari nata. Alhaji ya fara shirye-shiryen yadda za a yi a maida ta gaban iyayenta. Babban ɗansa mai suna Salman da ya ji ana shirin maida ita, bai yi nauyin baki ba, ya gaya wa mahaifinsa cewa lallai yana santa, kuma idan an maida ta gida a nema masa aurenta domin a dawo da ita. Dukkaninsu sun yi murna da jin abin da ya faɗa, saboda su ma ta shiga ransu, ba sa son rabuwa da ita. Alhaji ya ce, to idan kai kana son ta, ita tana son ka? Ya tambaye ta, kina son shi zaki aure shi? Kawai ta yi murmushi ta rufe idonta ta tashi ta shige ɗaki. Washe gari suka ɗunguma gaba ɗayansu da tambaya har suka je rugar su Shatu. Ana zuwa rugar, Shatu ta hango mahaifinta a ƙofar gida ya zabga tagumi, inda cikin hanzari ta nuna cewa ga mahaifin nata. Mahaifin Shatu yana hango ta ya taso da hanzari ya riƙe ta yana tambayar ina kika je, ina kika shiga. Alhaji ya ce, kwantar da hankalinka, mu shiga zan yi maka bayani. Da sauri ya yi gaba suka bi shi a baya yana ta ƙwallawa mahaifiyar Shatu kira. Da hanzari ta fito, ita ma tana ganin ‘yar tata ta rungume ta tana kuka. Ya ba su labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da Shatu tun daga lokacin da suka tsince ta har sanda suka dawo da ita gida. Iyayen suka yi ta musu godiya da fatan alkhairi akan abin da suka yi wa ‘yar tasu. Alhaji ya ce, muna neman wata alfarma idan ba damuwa. Idan har ba a yi wa Shatu miji ba, to ina nema wa ɗana Salman aurenta saboda mu koma da ita. Iyayen Shatu suka yi murna da farin ciki da jin wannan magana kuma suka amince da bashi auren nata. Nan take mahaifiyar Hauwa'u ta rushe da kuka, inda duk hankali ya dawo kanta. Mahaifin Shatu ya tambaye ta, ke kuwa menene ya sa ki kuka a lokacin farin ciki? Mahaifiyar Hauwa'u ta matsa ƙwalla sannan ta ce, duk abin da ya faru ni ce sila, ni ce na yi wa Shatu asiri ta bar gida saboda ‘'yata Hauwa'u ta samu manemi kuma ta yi aure. Yanzu gashi Hauwa'u ta samu samari amma kuma ta ƙi auruwa, duk samarin sun watse, ita kuma wadda na kora gashi ta tafi ta dawo min da miji. Mahaifin Shatu da sauran mutanen suka yi ta mamakin irin wannan ɗabi'a tata, ya yi ta Allah wadai da ita yana Allah ya isa akan abin da ta yi masa na korar masa ya tsawon lokaci. Ita da Hauwa'u suka yi ta kuka suna nadama da dana sanin abin da suka aikata.